Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. A gurguje ta ƙarasa aikinta. Simit ta jira a waje, yana fitowa ya ganta tsaye da jakarta a hannu. Miss Maryam, bai tafi ba? Kai nake jira ai. Ya kalli agogon hannunsa, ƙarfe 8:30 na dare. Dare ya yi fa. Na sani, na gaya mama zan jima. Amma ba kya tsoron ko ana bibiyar ki? Na yarda da Ubangijina, Allah yana tare da ni. To mu je. A daidaita sahu suka tara suka tafi. Suna tafe suna hira, a nan ne Maryama ta lura da ana bin su a wata baƙar mota. Kakka yi reacting, na lura wancan motar mu take bi tun daga bakin ofis. Haba dai. Ya yi ƙoƙarin juyawa, ta yi saurin jan hannunsa ya koma ya jingina sosai. Dole suka sauya shawarar haɗuwa a wannan dare. A gida ya sauke ta sannan ya wuce. Tana lura da yadda motar ta faka a gefen gidansu. Ta ɗan fuske ta shige ciki. Text ta yi masa kan za su yi magana gobe, amma da safe kafin a soma aiki. Su haɗu a kantin ɗin cikin ofis ɗin. Washe gari. Da sassafe ta shirya ta fita saboda zumuɗi da zaƙuwar son ganin Simit. Sun yi waya da shi har ya isa mashi. Dama sun tsara kan zai riga ta zuwa domin ta lura kamar ita ake bibiyar rayuwarta da takunta. A kantin ɗin suka haɗu suka gaisa. Shayi suka fara yin oda da biredi. Suna ci suna hira kamar dai normal hira suke yi, a hankali aka dinga samun saura na zuwa. A hankali cike da murya mai sanyi amma ɗauke da tambayoyi masu nauyi a bakinta ta ce, "Simit, ka gaya min gaskiya, wane ne Paul Stone? Domin na yi ƙoƙarin na gano waye shi a nan Global Times office, amma ban samu komai ba." Simit ya kalli gefe yana hango yadda mutane ke hada-hada a titi, ta taga yake hango su. Sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Paul Stone ba abin da tunaninki yake hasashe miki ba ne a kansa. Duk abin da zaki nema a mujallu, hotuna, rahotanni, labarai, ba za ki samu komai a kansa ba, domin an goge an shafe babin. Asali ma Paul Stone ba shine ainihin sunansa ba, tsari ne da shiri da aka yi. Paul wani ɗan leƙen asiri ne da aka saka a matsayin ɗan jarida domin ya gano wasu abubuwa akan manyan ƙasar nan." Maryam ta rintsa ido, zuciyarta na dokawa. To me ya faru da shi? Me yasa babu wanda ya gan shi ko ya ji ɗuriyarsa tsawon wannan lokaci? Global Times ma sun share dukkanin wasu rubutunsa kamar bai taɓa wanzuwa ba. Numfashi ya saki mai nauyi, sannan juya ya kalli bayansa da gefensa, sannan juya ya kalli idanuwan Maryam kai tsaye. An batar da shi ne saboda ya gano abin da bai kamata ya gano ba. A binciken da yake yi akan cin hanci da safarar makamai, safarar yara mata, da kuma almundana da manyan shugabanni suke yi, wanda a wancan lokacin abin ya zarce tunani da hankali. To ya aka ka san batar da shi akai? Saƙon ƙarshe da ya turo min kalmomi biyu ne kacal, Dinaw. Bayan nan da na kira shi ban kuma same shi ba har yau. Jikin Maryam yayi sanyi, ta kulle idanuwanta. Sai yanzu ta gane dalilin da ya saka aka shafe duk wani bayanansa a Global Times. Muryarta na rawa ta ce da shi, "Kenan Paul Stone baya duniyan ne? Ko kuma a tunanin ka ɓoye shi kawai akai?" Simit ya kau da kai, idanuwansa na ɗauke da wasu sirrika masu nauyi wanda baya son fito da su ɓaro-ɓaro. Nauyin sirrin ya masa yawa, ba zai iya ɗaga shi kaɗai ba. Miss Maryam, gaskiya da ta ɓace a tare da Paul za ta iya cinye duk wanda ya kusanto ta ko yake ƙoƙarin bayyana ta. Idan kika ci gaba da bincike a kai, babu mamaki ko ma in ce babu wani tazara mai nisa da za ta hana ke ma a shafe babinki a doron ƙasa. Tuni Maryam ta ji komai ya tsaya mata cak kamar tsayuwar kukan agogon bango. Tuni ƙirjinta ya ba da wani irin harbi. Yanzu ta gane ɓacewar Paul ba iya labari ko wasan kwaikwayo ba ne. Gargaɗi ne gare ta da ma sauran masu son tono abin da aka binne da jinin mutane da dama. Bayan sun gama tattaunawa ne suka shige ciki, ya bar ta da tunani fal a cikin ranta. Ta shiga ruɗu, ɗayan biyu ne, ko dai Paul na da rai, ɓoye shi a kai, ko kuma ya mutu an shafe babu rayuwarsa. Amma idan har yana da wasu ɓoyayyun sirrika, to suna ina? A ina ya ɓoye su? Ita kanta Global Times, me yasa ta yi watsi da shi a matsayinsa na ma'aikacinta? Har aka goge dukkanin wani bayanansa. Jin kanta ma ya so yi mata ciwo, wannan tunanin da ya sako ta a gaba, ya sa ta ajiye. A gurguje ta gama haɗa bayanai domin da wuri za ta tafi gida saboda fitarsa da Muhammad. Tuno shi kawai da ta yi sai da ta ji wani abu ya tsarga mata a rai. Wajejen la'asar ta gama komai, ta tashi ta shiga ainihin ofishin ogan nasu. Ta nemi izinin tafiya, ta bashi dukkanin wasu fayil da ta yi aiki a kansu yau. Yaya aka yi kika dawo da wuri yau, Maryam? Mama, ba na gaya miki zan fita an jima ba, kin manta wai? Na manta, amma da wa za ki fita? Ina wannan ɗan kasuwan da nake miki bayanin sa, Muhammad Sagir Barau? Mama ta yi shiru tana kallon ta kawai. Da sauri ta ce, "Kadda ki ce za ki hana ni ne, na ga kin yi saranda."
Kin san da yanayin aikin mu sai da irin haka. Kuma ba wani abu ba ne, abinci kawai za mu je ci. Na yadda da ke, Maryam. Amma ni uwa ce, dole a lokuta da dama ne ta tunaninki da lafiyarki. Haka ne, mama. Iya yadda da kika yi da ni kaɗai ta ishe ni ƙwarin gwiwa a rayuwata. Ina son ki, mama. Kai kawai ta gyaɗa mata ta shige cikin ɗakinta. Abin da bai taɓa yi ba yau shi yake yi, wato zaɓo kaya fiye da sau biyu ko uku. Ga su nan kan gado, ya rasa wanda zai saka. Duk ba su kwanta mai a rai ba. Ƙarshe hannu ya riƙe guri guda yana kallon kayan kamar dai kayan ne za su zaɓi kansu. Tunowa ya tana da burin ta gan shi da wasu kalar kayan bayan baƙaƙe. Bai da kuma wasu, sai dai akwai wata guda ɗaya a wancan lokacin da Nimra ta bashi a matsayin kyautar birthday ɗinsa. Bai taɓa sakawa ba saboda baya son wata kalar bayan baƙi. Hannu ya saka ya zaro wata suit ɗin kalar fara, amma irin off white ɗin nan ce. Rigar ciki shuɗiya ce mai sanyi. Takalmansa na fata ya saka kalar dark brown. Sai ga Muhammad na taje gashinsa da gyara shi cike da tsari, gwanin ban sha'awa. Ya feshe jikinsa da turare, tuni wajen ya ɗauki ƙamshi. Shi kanshi direbansa yau dai ya sha mamakin ganin wannan sauyi a wurin ubangidan nasa. Ko da suka isa hotel ɗin bai fito ba, yana kallon farfajiyar hotel ɗin da fitilu suka haska shi tar gwanin ban sha'awa. Ganin lokaci ya soma ja, ya saka ya fito cikin baƙin gilashi, ya tsaya a cikin ƙofar, hannunsa ɗaya cikin aljihunsa, ɗaya kuma yana duba agogo ko wani muhimmin meeting. Bai taɓa jin kalar abin da yake ji ba a yau. Kana ganin sa, ka san jiran wani abu muhimmi yake yi, fiye da duk wani abu da ya gabata a rayuwarsa ta baya. Shi kanshi tambayar kansa yake, anya ko lafiyarsa ƙalau kuwa? Ya rasa suna abin da yake damunsa a kwanakin nan tun bayan haɗuwarsa da Miss Maryam. Da ya ɗauka domin sunan mahaifiyarsa ne da yake so, yasa take burge shi. Amma yanzu ya fara ji a ransa, wannan yanayin ya wuce yadda yake tsammani. Kamar an ce ɗago, ya ɗaga kansa sama, idanuwansa ba sauka a ko'ina ba, sai akan fuskar Maryam. Zuciyarsa ya ji ta buga sau biyu, tamkar an busa ƙaho. Wani murmushin da bai shirya ba ya bayyana akan fuskarsa. Murmushin da bai taɓa kula da cewa shi ma ya iya irinsa ba. Muhammad, ya dai? Maryam ta ƙaraso, ƙafafuwanta sanye da heels ɗin da take sakawa silver color. Ba wasu kaya ta saka na tashin hankali ko nuna tsiraici ba. A'a, atamfa ce ta saka ɗinkin kaftan, ta saka silver heel da mayafin shi ma kalar takalmin ƙafarta amma fari. Kalar zanen atamfar jikinta. Ta kafa ɗauri wanda ya hau kan fuskar ta yi mata kyau ainun. Janjan baki da ta shafa ta kuma zizara kwalli, ta da yi kyau daidai da nata. Daman ga ta fara. Wanne ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Masha Allah." Karab akan kunnen Muhammad. Ya ko juya ya sauke masa wani irin kallo. Sai gashi ya gane Muhammad ya bar wurin da sauri. Kallonta yana murmushi ya ce, "Miss Maryam, sai na ganki kamar wata character da kika fito daga cikin wani labari a littafin da ba a rubuta shi ba." Dariya ta tana son kare kanta ta ce, "Kai kuma kamar wanda ka saba da irin waɗannan labaran ba. Kaga kuwa yadda kalar nan ta yi maka kyau fiye da wadda ka nace wa sak, ka fito kamar dai ɗan kasuwa na Hollywood." Tare suka yi dariya dukkaninsu. Sannan ya nuna mata hanya ya ce, "Bismillah." A cikin hotel ɗin kuwa fitilu ne masu kama da launin zinari suna saukowa daga saman rufin. Suna ba da wani irin ado abin sha'awa. Ƙamshin turaren wardi da vanilla na ratsawa ta cikin iskar wurin. Kiɗan fiyano mai laushi da motsa zuciya kamar waƙar soyayya mai ba da kalmomi masu sanyaya rai. Wurin cin abincin cike yake da mutane ba laifi, don babban waje ne, kowa ka gani da mata ko budurwarsa. Duk da haka Muhammad baya ganin kowa, Miss Maryam kaɗai yake kalla. Ya ja mata kujera ta zauna ta ce, "Na gode." Kujerar Maryam na kusa da taga inda za ta iya kallon fitilun wurin daga nesa. Muhammad ya zauna a gabanta. Ya miƙa mata gilas ɗin ruwan inibi ta amsa ta ajiye a gabanta. Kafin ya ɗaga nasa ya kurɓa. A hankali ya ce, "Yau ba mun zo don cin abinci kawai ba ne. Mun zo ne don mu buɗe sababbin babi na rayuwarmu ne." Maryam ta yi shiru na ɗan lokaci, idanuwanta suka cika da wani irin haske da bata san daga ina ya fito ba. A zuciyarta kuwa cewa ta, idan wannan ba soyayya ba ce, to menene? Ya tafa hannunsa ya ce, "Ina kika tafi?" Ta yi murmushi ta ce, "Ni fa wurin nan ya min kyau." Aka miƙo musu menu, ya duba da annuri saman fuskarsa ya ce, "Me za a kawo miki?" Wasa take yi da hannunta, "Ka zaɓar mana." Shi ya zaɓar musu abincin da za a kawo musu. Tattaunawa suka soma yi a tsakaninsu, magana suke yi akan abubuwan yau da kullum. Makaranta, aiki, kasuwanci, masu laifi da abokanan arziki. Nan ta jefe shi da tambayar da bai yi zata ba. "Ina son na san me yasa ka gayyace ni cin abinci tare da kai, ba tare da mun san juna sosai ba. Baka ganin hakan zai saka abokanan hamayyarka su samu nasara a kanka ko abin suka akan hakan?" "Abokan hamayya ba sa gabana, ban ma san da su ba."
Saboda ban shiga kasuwanci don na kara da kowa ba. Na shiga ne don kaina, domin gobe na, don kuma na kusa da ni su samu abin yi da kuma tallafawa kansu. Domin an gani da ke sai zama wani tashin hankali, ko da kina tsoron ka a haɗa ki da ni ne, kar a ce akwai wata alaƙa tsakaninmu ni da ke? Ba haka nake nufi ba. Kai babban mutum ne, kana da shura, kuma kana da kima da aji a idon duniya gaba ɗaya. Ka san mutane. Ki daina damuwa da mutane. Dama su sana'ar su ce yin surutu. Ba na damuwa da zantukansu. Da ce ina damuwa, da tuni na mutu dan baƙin ciki. Saboda me? Saboda ana cewa na ƙi aure. Wataƙila ina cikin wata ƙungiya ne, ko kuma ina aikata alfashi a bayan fage tunda bana kwana a gidan mahaifina. Kin san me? Ya tambaye ta yana tsare ta da ido. A'a, sai ka faɗa. I care no more. Na daina damuwa da me za a ce a kaina. Ke duk wanda zai ce ma, ya jima bai ce ɗin ba. Ta saka masa murmushi kawai. Jingina ya da kujera ya tsaya yana kallon ta. Cikin idanuwanta yake kalla da nutsuwa. A hankali ciki ciki kamar mai raɗa ta ji ya ce, "Maryam, akwai wani abu da nake jin ban fahimta ba a tsakaninmu." Shiru tai, zuciyarta na bugu, amma ta yi murmushi kawai ta ce, "Kai dai ka iya zaro magana wallahi. Na bar ta." Hira suka ci gaba da yi, kowannensu na ɓoye da wata zuciya ta daban da suka kasa fassara ta. Komai da suka yi oda ɗinsa ya ƙare, abin da bai ƙare musu ba kawai shine jin daɗin kasancewa a tare. Tare suka jera suka fita suna hira suna dariya ana kallon su. Wasu ma sun ɗauki hotuna a ɓoye. Tafiya suke amma kowannensu na jin kamar akwai wani abu da bai faɗa ba, sai da sun bawa zuciyarsu a matsayin sirrin zuciyarsu ne. A gida suka sauke ta, tana fita ya ce, "Miss Maryam, na gode da lokacinki. Ba zan taɓa manta da wannan ranar ba." Ni ma na gode. Sai da safe, ki gaishe da mama. Ya faɗa yana miƙa mata wata leda ya ce, "Mama za ki bawa, ki ce mata in ji ɗanta Muhammad Sagir." Ta yi dariya ta amsa ta ce, "Shi kenan, zan gaya mata, sai da safe, Allah ya tsare hanya, amin." Ya amsa shi ma da amin. Nimra kwance a ɗakinta akan gado, idonta akan wayarta da ke haske da wani irin hoto da ya kulle mata zuciya gaba ɗaya. A jikin hoton, Muhammad ne da Maryam zaune a wani katafaren hotel suna cin abinci, suna yi wa juna dariya. A hankali ta ce, "Ko dai wannan shine dalilin da yasa ya canza min gaba ɗaya bayan waccan magana?" Ji ta yi ma numfashinta ya tsaya cak na ɗan lokaci, sannan ta limshe ido, zuciyarta cike da wani irin raɗaɗin kishin da ya wuce misali. Ƙawarta Fadila ce ta turo mata da hoton ta WhatsApp ɗauke da jimla ɗaya. "Ga abin da kika jima kina tambayar kanki me yasa. Ga dalilin nan yanzu." Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Nimra ta miƙe tsaye. Ta fita daga cikin hayyacinta, zuciyarta na gaya mata kar ta bar wannan maganar haka. Ta ɗauki mataki kafin lokaci ya ƙara ƙware mata. Ko ma wace ce wannan? Za ta gane bata fi ni da komai ba, kuma zan koya mata darasin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Ta faɗa muryarta cike da tsawa da kuma rawar zuciya. Tuni muguwar ƙwaƙwalwarta ta fara lissafa mata dabaru iri-iri. Bata ga wannan a matsayin babbar barazana a soyayyarta da Muhammad ba. Da ta riga ta ɗaure ta, ta gama da ita a cikin rayuwarta. Dare ya ja sosai, amma Nimra bata iya bacci ba. Ta jawo littafin rubutunta ta fara rubutu a ciki. Washe gari da safe ta farka a makare, amma abin farko da ta yi shi ne kiran Farida ta shaida mata wannan labari da ya hana mata sukuni. Tana ɗaga wayar ta ce, "Ina son a nemo min wannan yarinyar, sannan kuma ina ne gidansu?" Ki nutsu mana Nimra, na san halinki da kyau. Yanzu sai ki abin da zai zubar miki da mutunci da ma na Daddy, gashi kina ganin zaɓi ya taho. Dariya mai sanyi Nimra ta yi ta ce, "Farida, wannan ba magana ce ta mutunci ba. Wannan magana ce ta mallaka. Magana ce ta Muhammad nawa ne, mallaki na ne. Kuma ita yarinyar da take son shigowa rayuwarmu, dole ne in nuna mata bata kai ba. Bata kuma isa ta shiga tsakaninmu da Muhammad ba, rayuwata ne. To na ji, ba na awa 2 zuwa 3. Zan sa a binciko miki ainihin wace ce ita. Ina jiran ki Farida. Ina tsakanin rayuwa da mutuwa ne." Burin Nimra shine ta soki Maryam ta hanyar da ko a gaba za ta ji tsoron kusantar Muhammad gaba ɗaya. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gano mata wace ce Maryam da wurin aikinta. Zaune take akan kujerarta tana aiki tuƙuru. Wasu takardu take dubawa. Fiyon ne ya kawo mata wani ƙaramin kwali na naɗe da wani ƙyalle mai kyau. A ranta ta ɗauka kyauta ce aka kawo mata ko kuma ma Muhammad ne ya aiko mata da shi. Buɗewa ta a hankali. Wani hoto ta hango. Ko da ta zaro hoton, ita ce da Muhammad a wurin cin abincin nan a hotel, sanda suka je cin abincin nan, tare da wata ƙaramar wasiƙa da aka yi rubutu da jan alƙalami. "Kar ki kuskura ki sake kusanta wanda ba naki ba. Wannan farkon gargaɗi ne." Maryam ta tsaya cak tana juya takardar a hannunta. Zuciyarta ta buga da ƙarfi. Bata san daga inda wannan saƙon ya fito ba.
Amma ta fahimci kamar akwai wata inuwa da ta riga ta fara bin sawunta. Hoton ta jujjuya da kyau ta ajiye a gefe. Ta saka hannu ta kama haɓarta. Ta shiga tunanin wace ce wannan take mata barazana da wannan hoton. Tsaki ta ja ta ajiye batun a gefe. Ita yanzu so take yi ta je gidan su Paul. Ba za a rasa samun wani bayanai daga gidansa ba. Ko da baya nan, amma ai ba za a rasa wata tsohuwar ajiya ba. Amma shin Smith zai kai ta gidan Paul ɗin? Akwai haɗari ta sani, amma dole sai ta yi hakan domin wannan lamarin an soma shi ne tun kan ta san kanta ma. Cafe ɗin cikin ofishin ta shiga ta zauna. Dama ta tura wa Smith saƙon ya same ta a nan. Ta buɗe littafin rubutu, amma ta kasa rubuta ko da kalma guda a ciki. Sai wasa take yi da biron hannunta kamar da zuciyarta ke kai komo. Smith ya sa hannunsa biyu ya tafa akan fuskarta. A ɗan firgice ta juya tana kallonsa. "Ka bani tsoro, Smith." Zaunawa yana dariya. "Wasa nake miki. Na ga kin nutsa can kina tunani. Me yake nazari ne?" Paul Stone. Ya kalle ta da kyau kafin ya ce, "Wai biki haƙura ba, Maryam? Kai ma ka san ba zan haƙura ba ai. Maryam, wai sai ni? Saboda wannan fuskar taka tana faɗa min akwai sauran bayanan da baka gama gaya min ba. Maryam, a halin yanzu bacci ya kamata ki yi, domin da ganin cikin ƙwayar idanuwanki baki bacci ba kwana 2. Ban rufe su ba, kuma ba zan rufe ba sai ka gaya min abin da nake son ji. Maryam, ba mu da komai sai inuwa kawai. Smith abokina, ba za mu ci gaba da bin inuwa kawai ba. Idan har muna son sanin ainihin abin da ya faru da Paul, dole ne sai mun je wurin da za mu samu amsar tambayoyinmu." Ya ɗaga gira ya kallo ta. "Wane wuri kenan?" "Gidansa." Ta faɗa tana kallon cikin idanuwansa. "Ina son ka kai ni can gidansa. Ina son na kayan aikinsa, kwamfutarsa, teburinsa, takaddunsa." "Maryam, kin haukace? Kina gaya min mu kai kanmu gidan zaki ne? Ba kya tsoron masu bibiyar mu su samu galaba a kanmu?" "Ban damu ba. Na shigo aikin nan ba don ina tsoro ba, sai dan ina son na bayyana gaskiya." "Maryam." "Smith, don Allah, ina ji a jikina akwai abin da za mu samu. Ina tsoro. Ba kuma ina tare da kai. Yaushe? Cikin dare. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallonta, ya kuma ɗauke kansa ya ce, "Ban san gidansa ba, amma akwai abokinsa Godwin. Zan same shi ya gaya min kwatancen, sai na gaya miki mu je, amma ba yau ba. Kana ganin za mu iya yarda da wani bayan kanmu? Za mu iya ɗaukar risk." Alright, za mu yi. Ina so na shiga rayuwarsa kamar yadda ya bari. Paul yana kan wani babban abu ne kafin ya ɓata. Idan kuma mun ce za mu bibiyi rahotannin hukuma, ba za mu samu komai ba, domin akwai ina akwai azzalumai. Smith ya lallaɓe fuskarsa da face mask baƙi, ya sanya baƙin gilashi ya rufe idanuwansa. Wayarsa ya zaro daga cikin aljihunsa, ‘yar ƙarama keypad, ya danna wata lamba ya kira. Ana ɗagawa ya ce, "Ina bakin shagon." Ban san me aka ce masa ba, sai ya shiga shagon, ya tarar da wanda ya je gani kan kujerar roba. Yana shan sigari yana wasa da wayarsa. "Good afternoon." Smith ya faɗa yana nutsuwa. Ya zauna ya zame gilashin sai ajiye a gefe kan teburin. Goodwin ya ɗago a hankali yana kallon Smith daga ƙasa zuwa sama, yana tantance shi. Sannan ya ce, "Afternoon, waye kai?" "Smith, ina neman wani ne da ake kira Paul Stone. An gaya min kai da shi aminai ne." Wani murmushi mai cike da raini Goodwin ya saki. Ya maimaita suna. "Paul Stone? Hmm. Tsohon abokina ne. Amma me yasa kake tambaya?" Smith ya jinjina kai sannan ya ciro littafinsa na rubutu daga cikin aljihunsa ya rubutu. A hankali ya kalli Goodwin ya ce, "Ina son ka bani adireshinsa ne kawai." Goodwin ya kwantar da sigarinsa, ya jingina da kujera yana shafa gemunsa ya ce, "Kai ɗan sanda ne?" "A'a." Smith ya amsa da sauri, "Ni ɗan jarida ne. Ina bincike ne akan Paul, saboda gudunmawar da ya bawa jarida ina son mutane su san shi." Goodwin ya yi shiru na 'yan daƙiƙu, sai ya murmushi wanda bai kai zuci ba ya ce, "Paul baya son baƙi, amma..." Sai ya limshe ido sai kuma ya ce, "A kuɗi ƙalilan zan iya gaya maka inda yake da zama a wancan lokacin." Tuntuni dama Smith ya gane Goodwin ba abokin arziki ba ne ba, domin akwai ma'anoni a cikin maganganunsa, yana jin akwai alamar tambaya akan Goodwin. "Baka da matsala, za mu baka ko nawa kake so." Ya faɗa cikin dabara. Cikin magana irin ta area boys ya kalli Smith da Turanci ya ce masa, "Look, my friend, be careful where you did falls. Enemies are not the king you want to meet. Even me?" Ya dariyar mugunta ya ci gaba, "I dey protect myself." Smith ya gane ya shigo cikin wata cakwakiya shi ma. Yana cikin yanayin da zai iya kawo mai haɗari. Amma haka ya kalli Goodwin cikin ido ya ce, "I will take my chances. Kawai ka gaya min adireshin." Goodwin ya ɗaga kafaɗa ya ce masa, "Rubuta." Ya gaya masa adireshin, shi kuma ya rubuta a cikin littafin nasa. Goodwin ya ce da shi, "Gashi nan na baka.
Amma kar ka ce ban gaya maka ba. Simit ya miƙe, zuciyarsa na bugawa. Yana jin wannan adireshin zai kai su ga wata gaskiya da suke nema ko kuma cikin haɗarin da ba su taɓa zata ba. Ya ba shi kuɗi kamar yadda ya buƙata. Dare, ƙarfe 10 daidai na dare. Simit da Maryam na daga gefe a tsaye daga can ɗaya ɓarin na titi suna kallon ƙofar gidan Simit. Dare ne, baka jin komai sai kukan karnuka da kuma hasken fitilun unguwar. Babu mutane sosai, shiru layin. Simit ya kalli Maryam ya ce, "Maryam, kin shirya?" Ta kiɗa masa kai ta ce, "Mu je." Da zarar fa mun shiga, ba gudu ba ja da baya. Duk da zuciya tana bugawa kamar ana buga ganga, sai da ta ce da shi, "Na shirya." Simit ya fitar da maɓallin kwaɗo ya ɓalle ƙofar. Ƙara buɗe ƙofar ta yi wani irin ƙara mai sanyi da ya sanya suka ji ɗan tsoro kaɗan suka kalli juna. Suna shiga ciki, Maryam ta kunna fitilar wayarta, ganin cikin da duhu. Gidan a cike yake da ƙura, ga yana ta ko'ina. Tari ta yi ta sa ta toshe bakinta tana kallon bangon falon. A hankali ta isa kusa da teburin Paul. Akwai laptop a kai wadda ta sha ƙura. Anya ko Simit sun san da wannan laptop ɗin kuwa? Murya na rawa ta ce, "Simit, kunna mu gani." Simit ya matsa ya kunna laptop ɗin. Tana gama kawowa, ya ga haka nan ana rubutu a jiki an sa masa, "Who are you?" Maryam ta yi baya da sauri, zuciyarta ta yi wani ɗan tsalle. "Simit, wannan waye ya rubuta?" "Cool down, ba wani abu ba ne. Laptop ɗin is hacked. Suna yin haka haka suna kallon mu. Ba mu da isasshen lokaci, mu yi sauri mu yi abin da za mu yi mu tafi kafin a zo a same mu." Haka ne. Nan suka dinga tono takardu tsofaffi filla-filla suka yi wa ma'ajiyar Paul. Har ta sare, sai kuma ta buɗe durowa ta hango wata takarda da wani hoto. Ta jawo ta riƙe a hannunta ta ce, "Simit, zo gani, wannan hoton tsofaffin manyan 'yan kasuwan nan ne, kamar da kuma san." Ta yi shiru jin kamar motsi bayan nasa a cikin gidan. Simit ya tsaya cak yana kallon inda suke jin ƙarar. Ya kalli Maryam da tuni idanuwanta sun fito waje tana kallon sa a tsorace. Hannunsa ya saka ya sa akan bakinsa alamun ta yi shiru kar ta yi magana. Takardar da hoton ta nan ita susa a cikin rigarta da sauri. "Simit, ki tsaya a nan." "A'a, kar ka bar ni a nan ni kaɗai Simit, mu je tare." Wani ƙarar sautin ta kuma ji, sai ga ta a gaban Simit da sauri, ta riƙe hannunsa gamgam. Lallai Maryam kun kawo kanku. Shin me zai faru da su a wannan gida? Za su iya fita lafiya kuwa? Masu sauraro, ku tara da mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan badakala za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.